Kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a jihar Zamfara makon nan: Ƙungiyar likitoci ta duniya ta yaba wa Gwamna Dauda Lawal a bisa ƙarin albashin likitoci da ya yi, wanda suka bayyana cewa likitocin jihar Zamfara ne za su karɓi albashi mafi tsoka a duka arewacin Najeriya. Haka shi ya nuna Gwamna Dauda Ɗan Lawal ruwa masu aiki sannu ya ba wa harkar lafiya mahimmanci sosai a jihar Zamfara, inda ta wani ɓangare aka ga yadda ake gyara da renovation da kuma ƙara bunƙasa asibitin Yariman Bakura, inda ta koma teaching hospital, wacce aka samarwa abubuwan aiki daban-daban waɗanda za a yi amfani da su, wanda dukkanin arewacin Najeriya Zamfara za ta zamo ta ɗaya wurin manya-manyan abubuwa na kayan aiki na asibiti da kuma yin dukkanin wani aiki da kuma duba mara lafiya. Sannan ta wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Zamfara ta amince da gyara da kuma sabunta cibiyoyin kiwon lafiya guda 712 a mataki na farko kamin zuwa mataki na gaba. Gwamnatin jihar Zamfara kuma ta amince da biyan dukkanin wasu 'yan kwangiloli tsoffi waɗanda suke bin gwamnati bashi na kwangila, waɗanda suka yi kwangila tun daga lokacin Yarima har zuwa yanzu. Duk wani ɗan kwangila da ke bin gwamnatin jihar Zamfara kuɗi wanda ya yi kwangila a lokacin gwamnonin baya ba a biya shi ba, gwamnatin jihar Zamfara ta amince da duba shaidar kowa domin biyan su haƙoƙansu. Sannan dukkanin wani mai wuraren haya wanda gwamnati ta karɓa ta yi amfani da shi, ta yi ofis ko kuma wani amfani, Gwamna Dauda Lawal zai biya su dukkanin kuɗaɗensu na haya. Sannan gwamna ya amince da ƙarin motoci na takin zamani zuwa ga manoma domin ƙara haɓaka harkar noma a ƙauyuka da kuma biranen jihar Zamfara. Hallau kuma Gwamna Dauda Lawal ya amince da ci gaba da bada allowances na ladanai da limamai wanda suka kai kimanin yawansu guda 5,080, wanda dukansu za a ci gaba da basu allowance da kuɗaɗe daga gwamnatin jiha. Gwamna Dauda Lawal yana ci gaba da dukkanin wasu ayyuka na alheri da sauransu a jihar Zamfara, wanda kun sani gwamna ne da ya zo domin al'umma, gwamna ne wanda ya zo ba tare da yana bambance jam'iyya ko kuma wani launi na adawa ba. Kowane mutum gwamna ya ga ya cancanci a duba wannan ɓangare a taimaka masu, to fa ko ɓangare ne na 'yan adawa, gwamna baya duba wannan, zai masu domin al'umma yake wakilta gaba ɗaya. Sannan dukkanin faɗin jihar Zamfara, local government 14, babu wata local government da Gwamna Dauda Lawal bai leƙa ya yi ayyukan alheri kamar yadda ya saba ba. Lalle Gwamna Dauda Lawal ya zamo gagara gasa, irin gwamnan da ake buƙatar samu a dukkanin faɗin Najeriya. Allah ya samu dace.